Kamar yadda kuke gani, ga katin mu nan ya shiga cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ga nan ya shigo a muna a balance ɗin mu. Kamar yadda kuke gani, ga nan ₦1,600. Mun kasancewa na muku bayani akan idan mutum ya abun nan, idan mutum ya rijista fake referral ta mutum ɗaya, za su ba shi katin naira. Wa rahmatullah, in wa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo na zo da hanyar da za mu samu kati sama da na 1,500 a wannan website ɗin. Domin gani akan zai kasance kai idan baka subscribe ba a wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all. Sannan ka like na wannan bidiyo inda dama ka share zuwa ga 'yan uwa abokai su gani su amfana. Don haka duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Da farko na ajiye maka link a descriptions na wannan bidiyo, wanda shine link din wannan website din wanda zaka bi ka samu katin a cikin sa. Da farko sai ka danna link din kamar haka. Kada ka manta, idan baka san description ba, ka taba sunan bidiyon nan. Idan a YouTube kake kallo, ka taba shi, za ka ga description ya bayyana, sai ka taba link din kamar haka. Da an ka taba link din, zai buƙaci ka zaɓi browser. Ga nan amfani da browser Chrome. Ok, bari mu buɗe data ta mu gani. Sai in sake danna link din kamar haka. So ga nan zai wuce mun na gani. So da an kana link din zai kawo ka wannan shafin kamar da kuke gani. Shi wannan katin nasu mutane da yawa sun san shi, wannan website din mutane da yawa sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Ana amfani da shi a samu kati wanda baka tunani. Sannan kuma ana fake referral. Misali, idan kana da email da waya, zaka iya kai fake referral. Duk register ɗaya, idan kama email register ɗaya, ba su gane wayarka ba, kawai email suke buƙata. Zaka iya buɗe ma kowane kalar email ne kai amfani da shi. Duk referral ɗaya yana matsayin katin 40. Misali shi yanzu za mu gwada muku fake referral, sannan kuma za ku ga yadda mu cire katin mu kuma ya shigo mana successful ta hanyar referral, fake referral din kuma. So a nan zaka zo ka sa email din da zaka yi amfani da shi. Misali, zan yi amfani da wannan email din kamar da kuka gani. Bari in pasting din shi kamar haka. Sai yanzu in sa lamba, ko taka ko ba taka ba ne, zaka iya sawa. Kawai abin da ake so ka yi amfani da email din naka, email din wanda zaka iya receiving na OTP wanda za su turo verification link a domin ka samu damar yin register kenan. Sai mu sa lamba, ko tamu ne ko ba tamu ba, kowace kalar lamba za mu sa kamar haka. So da number ta cika, sai mu zo mu sa strong password kamar haka. Misali, a wajen strong password din, misali idan sunanka Hassan ko Ahmad, sai ka sa irin wannan at din, at Hassan, at Hassan, ƙaramin baki da babban baki, sai ka haɗa da nambobi yawa ya kasance kamar guda takwas. Misali ni gashi zan sa nawa kamar haka. So da ka sa, sai ka zo ka danna aka ce "I agree" ɗin nan, sai ka zo ka danna shi, za ka ga ya good. Sai ka zo ka danna inda aka ce "I'm not a robot" nan, sai ka danna shi kamar haka. Dan ka danna shi kamar haka, shi ma zai ka ga ya good. Idan bai good ba, zai buƙaci kai wani verify. Za su nuna maka hoton keke ko babur ko mota a domin ka zaɓa kai verify. Sai ka zo ka danna sign up ɗin nan kamar da kuke gani. Dan ka danna kan sign up, za su tura ma verification link a email naka. Za ka jira su turo ma, ko kuma ka shiga cikin email ɗin da ka sa a domin ka je kai verify na wannan email ɗin da suka tura maka. Mu mu je mu shiga cikin email namu a domin mu verify kamar da kuke gani. So bara mu je mu shiga email namu kamar haka. Ok, ba mu nemo email. Sai ka zaɓi email ɗin da aka yi amfani da shi, sai ka zo ka shiga cikin email ɗinka kamar haka. Misali, bayan nemo email ɗin. So wannan email ɗin na yi amfani da shi kamar da kuke gani. Sai zan danna kan shi kamar haka. So sai in ɗan yi refresh a domin su tura min wannan saƙon. Bara mu refresh kamar haka. Yawwa, kamar da kuke gani, ga nan saƙon ya shigo, ga nan ƙarfe 7:44. Sai ka danna kan shi, ga nan survey place. So sai ka danna shi kamar haka. Ga wani guri ina kace verify email address, sai ka zo ka danna shi kamar haka. So dan kana kan verify email address, sai ka danna ka zaɓi browser da aka buɗe shi. So dan ka zaɓi browser da aka buɗe shi, za ka ga ya good kamar haka. So ka yi verify kenan. Sai ka zo ka danna login, sai ka danna ina ce click here ɗin nan, sai ka danna akai kamar haka. Dan kana kan click here kamar haka, zaka jira ya buɗe ma. Zai buƙaci ka sake sa wannan email ɗin da ka sa domin ka login. Sai ka sake maimaita shi, ka haɗa da password ɗin kamar haka. Misali, ni gashi na sanawa, gashi na ya wuce da password ɗin da kai amfani da shi. Zaka sai ka zo ka zaɓi suna, zaka yi zaɓen sunan da ke kan Gmail ɗin naka. Misali, ga na yi amfani da wannan sunan da ke kan Gmail na, sai in sa last name ɗin da ke cikin Gmail ɗin nawa kamar haka. So dan ka sa last name, sai ka zo ka zaɓi date of birth. Date of birth ɗin ma zaka iya zaɓen kowanne, amma ana so ya haura shekara 18, daga shekara 18 zuwa sama. Sai ka zo ka zaɓi gender, sai ka zaɓi male or female da dai sauransu. Sai ka zo ka zaɓi religions kamar da kuke gani. Misali, kowanne ka zaɓa a nan, kowanne, tunda yawanci ana fake referral, duk wanda ka danna zai wuce ma kamar da kuke gani. Select education, kowanne ka zaɓa, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, za ka ga ya wuce ma, kuma a samu ka samu katin da shi. Misali, kana da aure ko baka da aure, kowanne idan ka zaɓa. Misali, na zaɓi black nan, sai ka danna submit. So dan kana submit kamar haka, za ka ga sun baka points guda 5 kamar haka. Za ka ga sun baka points guda 5. Yanzu ban shiga asalin account ɗina kamar da kuke gani. Gashi nan, a da ina da points guda 215, amma kuma fake referral ɗin da na yi, gashi nan sun bani points guda 220, an ƙara points guda 5. So haka za ka yi ka tara wannan points ɗin kamar yadda gani. Gashi nan ina da points ɗin. Sannan kuma minimum withdraw abin da za ka iya ka tara, za ka iya tara points guda 100. Idan ka tara points guda 100, kana da katin 800 kenan. So minimum abin da aka iya cira ka shine 100 points. So hanyar da za ka bi ka tara points ɗin, za ka danna wannan hamburger icon ɗin kamar yadda gani a nan gurin. Wannan hamburger icon ɗin da aka danna kamar haka.
Yawa, gashi nan kamar da gani, wannan hamburger icon dan kana shi kamar haka, zaka zo ka danna ka ce invite friends nan kamar da gani. Kasancewa ana survey kuma ana inviting na friends. Misali, sai ka danna ka ce invite friends nan misali kamar haka. So ga nan ka ce sai ka tura ma abokinka wannan link. Idan ka tura ma abokinka link, zaka samu points guda 5, sannan shi ma zai samu points guda 5. Sai ka zo ka danna ina ka ce copy link nan kamar da gani, sai ka copy link nan kamar da gani. Wannan link zaka kwafa ka je ka tura maka sharing, sannan kuma copy referral din zaka iya kwafan wannan link din ka buɗe email da yawa domin ka dinga fake referral kana samu katin a cikin wannan shi wannan Survey Plus din, sannan kuma a biya ka. So kun ga dai yanzu mun yi fake referral kuma na yi fake referral da yawa a ciki. Yanzu kuma za mu je mu withdraw na katin mu tare da ku, za mu live withdraw tare da ku a domin ku ga za a tura mana wannan katin kuma tare da ku ba tare da mun samu wani matsala ba. So hanyar da zaka bi ka tara katin, idan ka tara points guda 100, sai ka zo ka danna wannan hamburger icon din kamar da kuke gani, sai ka danna shi kamar haka. Zaka zo ka danna ka ce redemptions ɗin nan, zaka zo ka danna kamar haka. So dan kana akan redemptions kamar haka, zaka jira shi kaɗan, sai ka danna aka ce redemptions list again, redemption list, sai ka danna shi kamar haka. Dan kana akan redemption list kamar gani, na cire kati, na cire 100 kati, ga ya approving, ya approve. Na cire kati 800, ga ya approve. Sai ka zo ka danna ina ka ce add redemption ɗin nan kamar gani, sai ka danna shi kamar haka. Dan kana akan add redemption, so zaka iya cire shi ta hanyoyi kamar haka. Ga nan akwai barter, akwai gift voucher, ga akwai airtime, akwai internal bundle. So sai ka zo ka zaɓi inda aka ce airtime. Idan kuma data kake so ka cire, ka zaɓi internal bundle ɗin. Mu za mu zaɓi airtime ne kamar haka. Za mu zo mu danna akan airtime ɗin a domin ta airtime muke so mu cire, sai mu danna kamar haka. Dan kana akan airtime kamar haka, zai buƙaci ka zaɓi provider na line da kake amfani da shi. Zaka iya cirewa ta Glo, MTN, Airtel, 9 Mobile. Misali, ni amfani da MTN, sai danna akan MTN kamar haka. Sai in zo in zaɓi country na ƙasa ta kamar haka. Zan zaɓi +234, misali Nigeria. So ƙasashe da dama suna amfani da shi. Zaka zaɓi ƙasar ka, sai ka zo ka sa lambar wayar ka, amma ka cire ziron farko. A lambar ga na cire ziron farko kamar gani. Inda aka ce ga wani inda aka ce name minimum redemption value is 100 and multiples of 100. Kamar da gani, zaka iya cire daga 100 points. Sannan kuma misali ina da 200, ina da 100, ina da points guda 220, ba zai yi a ce na cire points guda 150 ba, dole sai dai 100, daga 100 100 ake iya a cire. Misali, ga ni zan cire points guda 100, zan cire points guda 200 kamar haka. So za mu zo mu cire points ɗin mu guda 200, so mu zo mu sa 100 points kamar a nan gurin kamar haka. A nan gurin ga mun sa 100 points, ga nan sai mu zo mu danna ina ce submit. Wannan submit din sai mu danna shi kamar haka. So dan kana akan submit, za ka ga gashi ne successful kamar gani. Gashi idan mun duba anan, za mu ga cewa yana processing, yana pending kamar gani. So bara mu jira su tura mana, kasance withdraw din sai yana ɗaukar lokaci. Yanzu za mu jira su tura mana wannan katin kamar haka.
Kamar yadda kuke gani, ga katin mu nan ya shiga cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Gashi nan ya shigo a muna a balance ɗin mu kamar da kuke gani. Gashi nan ₦1,600. Mun kasancewa na muku bayani akan idan mutum ya abun nan, idan mutum ya rijista fake referral ta mutum ɗaya, za su ba shi katin ₦40 40. Gashi nan kuna ganin katin ya shiga successful, gashi nan zuwa line. Yanzu idan mu koma cikin wancan website din, zamu ga cewa a da yana processing ne, amma yanzu gashi nan yayi approving kamar haka. So gashi nan kuna ganin yayi approve, mun sai da coins guda 200. Gashi nan yayi approving kamar da kuke gani. Gashi a nan gurin yayi approve. So coins din kenan, gashi nan yayi approve kamar da kuke gani a nan gurin. Okay, gashi nan yayi approve. Yawwa, wannan mun riga mun ci kuɗi ne a ƙasar tun kwanakin baya. So ga nan idan muka dan jawo baya, ga nan coins guda 200, coins guda 200, ga nan mun samu katin da shi, mun yi redeeming din successful, amma withdraw din sai yana ɗaukar lokaci, yana ɗaukar kwana 4 kafin a tura ma wannan katin. So sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Muna godiya da kasancewa da kai da Uzairu TV Build. Ci gaba da yi mana subscribing da danna ƙararrawa. Muna godiya da kasancewa da kai da mu.